Mun gane cewa ashe jerin ayoyin Alƙur'ani akwai hikima. To sai Turawa yanzu suke ɗauko wata shubha, shine cewa sai suka ce Alƙur'ani littafi ne wanda bai da tsari. Suka ce Alƙur'ani a hargitse yake. Me dalilin ku? Suka ce kawai ana magana kan wani abu, kawai sai a tashi aje a yi magana kan wani abu wanda bai da alaƙa da shi. Shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce duk Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nasi. Yanzu akwai malaman da suka yi rubutu kan nuna maka wannan aya ga munasabarta da wannan aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، إخواني في العقيدة والإيمان، أحييكم بتحية إسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا أيها الإخوة الكرام، نرحب بكم أجمل ترحيب في هذا اللقاء العلمي المبارك، ونسأل الله تعالى أن يجعله مجلس علم وهدى وبصيرة. موضوع لقائنا اليوم كما هو المنشور قبل هذا اليوم من أهم الموضوعات التي يحتاجها المسلم في هذا الزمان، وهو شبهات حول الإسلام وكيفية الرد عليها. ولهذا الموضوع يا إخوان أهمية كبيرة بالغة، لأن الإسلام والقرآن هو كلام الله، وهو مصدر الهداية والنور، وقد تعهد الله بحفظه، فقال سبحانه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ويسرنا أن يكون محاضرنا في هذا اللقاء فضيلة الشيخ عبد الملك خامس، وهو معروف بالعلم والفضل والعناية بمثل هذه الموضوعات. فنرحب بفضيلته أجمل ترحيب، وندعوه مشكورا ليتفضل بإلقاء محاضرته، فليتفضل مأجورا، وجزاه الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. حياكم الله.
Ba matsala, duka gyara su. Wow. Okay. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa Duk da yake wannan shine karo na farko da za mu gabatar da daura a wannan gari mai albarka, garin Illela, wanda aka fi sani da Illela Amarawa. To bayan mun gabatar da daura a garin Konni, sai muka ga ya zan wajibi a kanmu mu yi tattaka, mu tako mu zo hannan Illela saboda a gabatar da karatu. Ba abin da ya rarraba mu sai tsarin Turawa waɗanda suka zo 'yan mulkin mallaka suka shata iyaka. Bayan sun iske al'umma ɗaya, mai addini ɗaya, mai jinsi ɗaya, mai yare ɗaya, amma wani bature sai ya ƙetaro ya ce, "To nan nawa ne, nan kuma na wancan ne." To amma makircinsu da kaidinsu ba zai yi nasara ba. Kamar yadda babban malami a Sheikh Doktor Malam Dawud ya gabatar da ni, za ni gabatar da daura. Ni ba malami ba ne, shehuntaka tana ga shehunnai. Mu ɗaliban ilmi ne waɗanda muke ƙoƙarin tattaunawa tare da sauran 'yan uwanmu ɗalibai, kuma ga malamanmu suna sauraren mu. Da haka wannan darasi, darasi ne da yake da alaƙa da ɗaliban ilimi musamman kai tsaye, kafin ya je zuwa ga sauran waɗanda suke ba ɗaliban ilimi ba. Don haka karatunmu a yau zai tafi ne akan wato tsari biyu, shine cewa za a yi awa 1 ko minti 50. Ga ƙa'idan malaman ilimin tarbiyya ana ba da minti 5 ko 10. Idan aka ba da minti 5 ko 10, saboda ƙwaƙwalwa, karatu ne wanda yake da alaƙa da shubuha. To ita ko shubuha ɗaya za ta iya sa kanka yayi zahi. Kenan dole a samu minti 5 ko 10, sannan a dawo a ƙara awa 1. Muna tunanin za a yi awa 2, da maraice kuma za a yi awa 1 kamar yadda, ko awa 1 da mintuttuka. Wataƙila in lokaci ya ba da dama, za a ba 'yan uwa dama tambaya, saboda wani lokacin in ana bayani abin da ake ganin an gane, wani ɗin bai fahimta ba. Shine matsalar irin wannan karatu. Wannan daura mai taken Shubuhat Haulal Islam wa Kaifiyatur Radd Alaiha, dirasatun ta'siliyatun tatbiqiyya. Karatu ne da muka fara shi a garin Dogon Dutse a Nijar. Wato, cikin binciken da muke yi yau da gobe a matsayinmu na ɗalibai, da kuma da'awa da muke yi da karatuttuka da muke yi, sai Allah ya sa hankali na ya koma kan wannan maudu'i, shine maudu'in shubuha. Na fara bincike, na fara bincike, ina ɗauka abin da sauƙi, ko in ce ina ɗauka abin ƙarami. Yau da gobe, yau da gobe, sai da na gano shubuha kusan 2000. Abinda Allah yake yi, sai na ƙara zarfafa tunanina. Ana tafiya, ana tafiya, sai da na gano shubuha 5000. Saboda abin yana da alaƙa ne da Alƙur'ani. To sai na ƙara zarfafa tunani, sai in ga ai akwai fanni kaza, akwai fanni kaza. Sai na fara bin duk fannonin da suke da alaƙa da Alƙur'ani, saboda duk shubuhar da za a ɗauko, to ƙarshe dai sai ta koma zuwa ga Alƙur'ani mai girma. To bi fadlillahi ta'ala wa rahmatihi, sai da na ɗauko tun daga Baƙara har Nasi, kowane fanni da yake da alaƙa da musulunci sai in ɗauko. Wata shubuhar sai in same ta a wani littafi, wata shubuhar kuma sai cikin wato mu'amala yau da gobe sai in gano nan wannan wurin ana iya jefa shubuha kaza. To a takaicen takaitawa dai, ba dole ina son sai na gaya muku yadda bincike ya gabata ba. Alal aƙalla an kai samun kusan shubuha 21,000. To sai ni ga ba gano shubuhohin ba kuma gabatar da su. To sai muka yanke ma wannan bahasi cibiya a garin Dogon Dutse, aka yi muƙaddima, sannan kuma aka yi karatu, aka fitar da shubuhohin da suke cikin Suratul Fatiha. Duk wanda ya bibiye mu a karatutukan da suka gabata zai gani.
Daga nan muka je wani gari da ake kira Doso, shi ma aka yi daura ta kwana 3, aka samu aya 5 na cikin Suratul Baqara. Daga nan kuma na koma Niyami, na sake yin shiri, kuma na fito na zo Konni, aka je aka gabatar da karatu, shi ma an samu kusan dai ko ayoyi ina ganin huɗu ne ko biyar. A yau ga mu Illela. Za dama bahasin yadda na bi shi ba za mu bi fanni-fanni ba, a'a, kowace aya muka zo a kanta, shubuhar da akwai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to za mu ƙoƙari mu warware waɗannan shubuhat kin sannan mu tafi. Don haka wannan bahasin, in Allah ya yarda ya ba mu iko, sai an ɗauko shi tun daga Baƙara har zuwa Nasi bi idnillahi ta'ala. Amin. Amma kafin a shiga karatu, dole sai da muqaddima, abin da malaman tarbiyya na darasi suke kira tahyi'atul azhan. Kuskure ne ga malami mai gabatar da karatu ya ce zai gabatar da karatu amma ba a san mi za a tattauna a kan shi ba, kuma abin ya yake a ilmanci, sai ya zamanto da wanda ya zo farkon karatu da tsakiya da ƙarshe ba su san kan me ake tattaunawa ba. Za mu yi muƙaddima takaitatta game da wannan ilmin, sannan sai mu ɗauka daga ayar da muka tsaya a kanta Konni, sai mu tashi a kanta a nan garin Illela bi idnillahi ta'ala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shine jagora ga wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Wannan karatun yana da alaƙa ne da shubuha. Fannunukan da na yi bincike a kansu suna kai kusan fanni 19. Ma'ana, wani lokacin za ka ji shubuha tana da alaƙa da ilimin tafsiri, wani lokacin ka ji tana da alaƙa da ulumul Qur'an, wani lokacin ka ji tana da alaƙa da ilmul qira'at, wani lokacin ka ji tana da alaƙa da ilimin hadisi, wani lokacin ka ji tana da alaƙa da ilimin usulul fiqh, wani lokacin ka ji shubha tana da alaƙa da fiqh, wani lokacin tana da alaƙa da aqida, wani lokacin tana da alaƙa da nahwu, wani lokacin tana da alaƙa da sarf, wani lokacin tana da alaƙa da ilimin balaga, wani lokacin kuma tana da alaƙa da ilmummukan da suke da alaƙa da Alƙur'ani kai tsaye, kamar ilmul munasabat, ilimin munasaba kusan guda uku manya, domin zai kai kusan guda 10. Na yi aiki a kansu, kuma dukkansu Allah ya taimake ni na ƙare. Wani lokacin yana da alaƙa da aljam'u bainal ayat, yadda za a haɗa a tsakanin ayoyin da kake ganin kamar sun ci karo da juna. Wani lokacin aljam'u bainal ayat wal ahadith, tsakanin hadisin da ake cewa ya ci karo da juna da wata aya. Wani lokacin kuma aljam'u bainal ahadith, sai an yi haɗa tsakanin hadisai guda biyu ko fiye da haka, sannan kuma a koma alaƙa su da Alƙur'ani mai girma. Shi yasa wannan binciken yana da sarƙaƙiya, yana da wahala. Amma cikin taimakon Allah da na haɗa atrafikin shi, na yi tunanin zai kai ni shekara ɗaya, amma kuma daga baya na dawo daga wannan tunani, ne ce watakila wata 6. A ƙarshe dai jam'ul atraf na wannan cikin wata 3 Allah ya taimake ni na ƙare shi gaba ɗaya. Amma waɗannan wata 3 gaskiya ni da kaina na ji jiki, don gaskiya ko cin abinci sai na yi dubara. Eh, to Allah ya taimaka. Akwai fannoni daban-daban kamar waɗanda ban faɗa ba, ilmul waqf wal ibtida, an gane ko, da kuma ilmul maqasid shar'iyya, da annasikh wal mansukh, da kuma ilmul istinbat ta'silan wa tatbiqan. Duk waɗannan suna da alaka da wannan fanni. To amma takaitaccen muqaddima da zan yi shine cewa ana cewa shubuha, shubuha, shubuha. Kamar yadda muka sani, shi Larabci yare ne wanda yana da alaka da addinin Musulunci kai tsaye. Shi yasa dukkan al'ummomin da suka karɓi addinin Musulunci a matsayin addini, za mu ga wani lokaci Yaren Larabci zai yi tasiri a cikin yarurrukan da suke magana da su. Kalima ta shubuha ba Hausa ba ce, kalima ce ta Larabci tsagwaronta, domin da shinun da ba'un da ha'un suna nufin shabaha. Ita ko kalima ta shabaha ko shabuha tana nufin kamanceceniya. Wato Laraba suna cewa shibhun, shabhun, shabihun. Malamai sun ce ana cewa mithlun, mathlun, mathilun. Abubuwan da sun kai kamanceceniya da juna su ne ake kira, wato daga nan kalima ta shubuha ta samu asali. Amma wani lokaci wasu malaman lokaci su ce ashubha al-iltibasu wal ikhtilat, shine iltibas. Malaman zaure suka ce rikitarwa, wal ikhtilat da cuɗanya, abubuwa su garwaya. To amma malamai na aƙida da na sunna da na tafsiri suna kawo shubha da ta'arifi daban-daban. Suna cewa mushabahatul batili lil haqq, ƙarya ta saka riga ta gaskiya shine wato shubha. Domin ƙarya idan tana a ƙaryarta zalla, galibin mutane za su gane ta. Gaskiya in tana rigarta ta gaskiya za a gane ta. Amma lokacin da ƙarya ta cuɗanya da gaskiya ko ta sa rigar gaskiya, to ba kowa yake gano ta ba. To wannan shine ta'arifi na farko. Ta'arifi na biyu suka ce al'amru alladhi yaltabisu fihi al-haqqu bil batil hatta la yatabayyana lil mar'i as-sawab. Abinda ake kira shubuha shine cewa al'amarin da gaskiya da ƙarya suka cuɗanya, hatta la yatabayyana lil mar'i as-sawab, har mutun ya kai inda ba zai gane daidai ba, sai ya zamanto ya shiga cikin taraddudi. Waɗansu daga cikin malamai, musamman malaman fiqh da usul, su kuma suna cewa abin da ake kira shubha maltabasa amruhu fala yudra a halalun huwa am haram. Abu ne wanda yake al'amarinsa ya rikida, ya rikitas, in ji malaman zauri. Fala yudra, ba a kai ga tantancewa ba, a halalun huwa am haram, shin abin nan halat ne ko haram? Kamar yadda muka sani, ilimin shubuha ba sabon ilmi ba ne, saboda wani da ya ji abin da bai san da shi ba sai ce ai wannan sabon karatu ne. A ita shubuha ilimi ne sananne, wanda ya bibi karatun da muka yi a Dogon Dutse da kuma Doso, mun dan kawo tarihin shubuhat. Amma dai bari mu fara da Alkur'ani mai girma, mu je ga zuwa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda shi dan Qur'ani yuna matsalar sa shi bai da hadisi ba. To amma kaga an ka koma cikin Alkur'ani sai ka iske abin da yake karyatawa cikin hadisi akwai shi cikin Alkur'ani karara. Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma Bani Isra'il: wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada ku cuɗanya gaskiya da ƙarya sai ku ɓoye gaskiya, saboda lokacin da aka haɗa ƙarya da gaskiya ba kowa yake iya tantance su ba. To kuma wannan aiki ne na malamai da kuma ɗaliban ilmi irin mu su tashi tsaye don bayyana irin waɗannan abubuwan masu bugar da hankulan mutane. In mun koma cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ƙarara: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halat a bayyane take, haram a bayyane take, amma wa bainahuma umurun mushtabihat, akwai abubuwan da suke da rikitarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawan mutane ba su san su ba. To shi yasa kada ka rudu da ka karanta aya ka gane ta, kada ka rudu da ka karanta hadisi, hadisi ingantacce ne ka fahimce shi. Yana yiwuwa akwai abubuwan da za su biyo baya waɗanda baka san su ba. Wannan shine aikin malamai. Zan ba da misali ɗaya daga gare shi Sai mu shiga cikin karatunmu. Menene hukuncin cin mushi? Dabba idan ta mutu ba a yanka ba, ya halatta a ci? A bai halatta ba ko? Ai haramun ne, don Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu ko? To, me hukuncin mutum ya kama dabba ta mutane wadda ba tashi ba, ya yanka ta ya ci? Ai ko kazan mutane ka gani saman hanya ka yanka ka ci, ya halatta? To, kun ga ba mu da matsala nan. To yanzu mutum ne yana balaguro, ya shiga cikin daji, ya shiga cikin daji ko mu ce sahara, sai abincin shi ya ƙare, guzurinsa ya ƙare, yana jin yunwa zai mutu, sai ga mushi. Mi zai yi? Ya ci halat ko? To ya gyara mushe zai ci, sai ga wata akuya ta taho, bai san daga inda ta hito ba, amma ba tashi ta ba. To wanne za a yi? Wanne za a yi? In ya ci mushe ga mai rai fa. Eh? A canza da mushe, a ci waccan, amma ba tashi ta ba. To, wasu malamai suka ce mushe za a ci, domin shi ne Allah ya halatta. Muna ganewa? Wasu malamai suka ce a'a, ai da Allah halatta ma shi saboda uzuri na, ita haramun mataki-mataki na. Shi mushen an halatta ma shi saboda mi? Saboda lalura. Asalin dabbar da ta mutu ba a yanka ta ba tana ɗauke da cututtuka. Suka ce to kenan yanzu waccan kuma idan kai yanka ba ta ɗauke da waɗannan cututtuka. Suka ce su ka yanka waccan ɗin ka ci, amma ka ƙiyasta kuɗinta, in ka kai inda za ka je, in baka ga mai ita ba, ka ɗauki kuɗin ka yi masa sadaka. Me ya kawo wannan shubuha? Saboda haramun ne biyu suka haɗu. To yanzu ana tattaunawa wanne, wace haramun ce a mafi girma daga cikinsu. To irin waɗannan mas'aloli su ne muke kira zuwa ga ɗaliban ilimi. Duk yadda kake jin larabci, duk yadda ka karanta mas'ala ɗaya, biyu, akwai lokacin da wasu mas'aloli za su zo waɗanda dole sai an yi amfani da ƙa'idodi na shari'a da almaqasidu shar'iyya da kuma alqawaid al'usuliyya, sai an yi amfani da alqawaid alfiqhiyya sannan a fitar da wata mas'ala. Ɗaliban ilimi, kada ka sa tsammanin malamai suna bacci ne ko a'a yanzu na iya larabci na wadatu da malamai. Wallahi ba ka wadatu da malamai ba. Allah da kanshi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna akwai al'amarin da sai an mayar da shi zuwa ga ma'abutansa. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ko zamanin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam akwai al'amarin da an ce a mayar da shi zuwa ga waɗansu. To mu ko sai kowa ya zan malamin kansa, ya zan muftin kansa, ya zan shi ke ba kan shi karatu, har alfahari yake shi ba a sama wanda ya karantar da shi ba. Sannu. To don haka ‘yan uwa mu yi hattara. Allah ya muna kariya kuma Allah ya mana jagoranci. Za mu shiga cikin karatunmu gadan-gadan. Wannan karatu namu baya buƙatar muzakkira. Abin da yake buƙata abu biyu: ka samu naka Alƙur'ani ka riƙe, ka samu naka exercise book. Bari mu ce exercise book tunda nan muna inda ake zancen abin nan. Inda ci Niger ne sai mu ce kayye. To amma nan ba a cewa kayye, sai dai a ce exercise book. Ko ba haka ba? To duka in aka zo kan shubuha, ba karatu ne na gaugawa ba, sai an yi tambaya. Idan aka yi tambaya sai ka ba da amsa. Kuma ba dole ba ne ka bayar da amsa tun da muna cikin almajirai yan uwanmu, kuma ga malamai nan suna hukunci. Akwai malamanmu suna zaune, sai su yi hukunci akan yadda abin ya kasance. Aya ta 11 za mu tashi. A jiya Konni mun karkare ne a aya ta 10 a cikin Suratul Baqara. Ayar da za mu tashi a kanta, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun.
Idan da za mu fassara kalimomin ɗaya bayan ɗaya yadda ba sai an sha wahala ba. Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su, la tufsidu fil ard, kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa, qalu, za su ce, inna ma nahnu muslihun, ai mu masu kawo gyara ne. Wannan shine abin da a takaicen takaitawa dai, ba sai an je ba, inda aka fassara haka duk mutumin da yake jin yaren Hausa zai gane inda aka sama gaba. To yanzu sai mu zo zuwa ga shubuhohi. Shubuhohi, shubuha ta farko, galibin wannan darasi idan za a buɗa shi, shubuhar da ake buɗawa da ita shine munasaba tsakanin aya da aya. Wannan ilimi ne wanda zan ja hankalin ɗaliban ilimi 'yan uwana. Wato Allah ya kira Alƙur'ani tilka ayatul kitabil hakim. Jerin ayoyin Alƙur'ani akwai hikima, jerin surorin Alƙur'ani akwai hikima. To Turawa da kafirai, kun san ayoyin Alƙur'ani wani lokaci ana jera su ne daidai yadda suka sauko. Wani lokacin kuma wata aya za ta sauka sai zamanto wadda a gaba ta fuskar sauka ita za a maida baya wajen tilawa. Misali, ayoyin idda. Idda, idan mace mijinta ya mutu, me iddata? Ha? Wata 4 da kwana 10. Walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To amma akwai wata aya ta ce shekara ɗaya ake yi. Walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim, ko wasiyatun li azwajihim a sabanin qira'at, mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, shekara ɗaya. Idan muka zo wajen karatu, a ƙa'idan nasikh wal mansukh, inda za mu duba sai mu ce to ai ya kamata mu ce ta shekara ɗaya, saboda ayar da muke fara karantawa a cikin Suratul Baqara ta ce wata 4 da kwana 10, wadda ta zo baya ta ce shekara ɗaya. Kenan a ƙa'ida kuma wanda ya zo a ƙarshe da shi ake aiki. Amma duk malamai sai su ce wata 4 da kwana 10. To ya an kai wadda ta ce wata 4 da kwana 10 ita ake fara karantawa, ita ko wacce ita ta zo ƙarshe kuma da wannan ake aiki? Kaga dole sai ka san abin da ake kira, wato dole ilimi haka babu bincike da sanin ma'lumat waɗanda malamai suka rubuta, za ka yi kuskure mai yawa. Malamai suka ce kenan ayar da ta ce shekara ɗaya ita ta fara sauka, amma wajen rubuta Alƙur'ani sai ya zamanto ita aka kai a baya, saboda shi jeranta ayoyin Alƙur'ani tauƙifi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi yake cewa ku ɗauki aya kaza ku sa ta a sura kaza a wuri kaza. Idan baka karanta ulumul Qur'an ba, ya za ka san wannan? Mun gane wannan da kyau ko? To tun da haka ne mun gane cewa ashe jerin ayoyin Alƙur'ani akwai hikima. To sai Turawa yanzu suke ɗauko wata shubha, shine cewa sai suka ce Alƙur'ani littafi ne wanda bai da tsari. Suka ce Alƙur'ani a hargitse yake. Me dalilin ku? Suka ce kawai ana magana kan wani abu, kawai sai a tashi aje a yi magana kan wani abu wanda bai da alaƙa da shi. Shi yasa malamai suka yi rubuce-rubuce duk Alƙur'ani tun daga Bakara hannasi. Yanzu akwai malaman da suka yi rubutu kan nuna maka wannan aya ga munasabarta da wannan aya, saboda kada ka je wata rana a zo maka da shubuha idan ba a sanar da kai wannan karatun ba. Idan aka yi ma tambaya kan wannan ilmin, to wani lokacin dai za a yi rigima, saboda mu idan aka yi tambaya wani lokacin in ba a san amsar ta ba, rigima ake yi. Yanzu wani in kana tafsiri ya ce akramaka Allah, ina da tambaya, wai wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, me ya alakar wannan ayar da ayoyin da suka gabata? Sai ce ina ruwana, ai Allah ya faɗi, in ka gana ba ka yi imani, ka gana ba kawai ka bari. To ai wannan hujjar ba hujja bace cikakka, saboda Allah kira shi tilka ayatul kitabil hakim. Shi yasa wannan ilimin sai Turawa suka ɗauke shi. Akwai wani bature yayi tafsirul mawdu'i li ayatul Qur'anil Karim, na mance cikakken sunansa, amma ana kiran shi Lambo. Ta jin Lambo ka san ba sunan musulmi ba ne. Sai ya tattaro ayoyin da suke magana kan wani maudu'i, Malamai suke cewa kai a zahiri kana ganin kamar aiki ma musulunci, amma su abin da suke son su isar wai Alƙur'ani a hargitse ki. Kenan waccan aya can ta yi bayanin kaza, can, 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 sai ka harhaɗa su. Kenan kamar Allah bai tsara abu ba, shi ɗan adam shi ne zai zo ya tsara. To shi ne ake son a nuna maka a'a, ayoyin Alƙur'ani jerin su akwai hikima, kuma in za ka tattara su ka haɗa maudu'i kuma akwai hikima. Mun ji wannan da kyau. Zan faɗi littattafai guda uku da suke magana kan wannan fannin. Na farko, littafin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, Muhammad Tahir Ibn Ashur At-Tunisi, malami ne na ƙasar Tunus. Duk aya yana ƙoƙarin sai ya nuna maka ga alaƙarta da aya kaza. Littafi mujalladi 12 ne. Littafi na biyu, littafi na At-Tanasub Bainal Ayat na wani ɗalibin ilimi, Faiz bin Sayyaf As-Suraih. Shi kuma ya tattaro littattafan ilmul munasaba kusan guda 20 ko da biyu ko da uku. Sai ya tattaro duk abin da suka faɗa da malamai magabata da na wannan zamani, mujalladi 6 ne ga littafin nan. Littafi na uku, Ar-Rabt wa Tanasub Baina Ayatil Qur'anil Karim na Muhammad Sayyid Madi. Waɗannan littattafan idan dai munasaba ce tsakanin aya ta Alƙur'ani da aya, da ka duba insha Allah ta'ala za ka samu bayani. Wannan na farko kenan. Na biyu, munasaba tsakanin sura da sura. Imamu Suyuti ya littafi Tanasuqud Durar fi Tanasubis Suwar. Sai munasaba ta uku, munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura. Shi kuma Imamu Suyuti ya littafi Marasidul Matali', marasid da sadun ne. To in ka samu waɗannan littattafai za ka san munasaba tsakanin aya da aya, in kuma farkon sura da ƙarshen sura ne ka samu, in kuma sura da ta ƙare ce da surar da za ta zo bayanta. Akwai wani marubuci na zamani, mu'asir ne, ana kiransa Ustadu Dr. Fadil Salih Samarra'i, yana da littafi Al-Munasaba Baina Muftatahi Suwari wa Khawatimiha, ko Baina Al-Muftatahi wal Khawatim, wanda littafi biyu ne ya haɗa a cikin littafi ɗaya, munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura, da kuma munasaba tsakanin surar da ta gabata da surar da za ta biyo bayanta. Da haka karatu baya yi babu bincike, karatu baya yi babu littattafai, karatu baya yi babu masadir, karatu baya yi ba a zuwa wajen malamai suna maka bayanin yadda abin yake haka gane, sannan kai ma ka zamanto za ka inda za ka iya bincike. Kuma ko kana malami, akwai mas'alar da dole sai ka bincike 'yan uwanka ɗalibai, sai ka bincike malamai, mu yi ta'awun wa junanmu. To wannan shine ya muna wahala. Mutum da ya iya larabcin shi na yau da gobe, shikenan ya daina zuwa makaranta, ce ai ni na iya larabci don haka ban buƙatar malami. Da haka nan da duk larabawan duniya malamai ne, ba su buƙatar malamai. Amma sai ka iske balarabe sai an koya masa karatun Alkur'ani, tai ƙasashen larabawa ka gini. Allah ya kyauta. To yanzu bari mu ji munasaba. Littafin Fa'iz bin Sayyaf as-Suraih ya kawo maganganu na malamai guda uku ƙarƙashin wannan aya. Dama shi ya haɗa littattafai ne. Munasaba ta farko ya ɗauko ta a cikin wani littafi sunansa Nuzamu Durar fi Tanasubi Bainal Ayati was Suwar na Imamul Biqa'i. Shi dama kawai munasabat kin kawai ya ciro. Imamul Biqa'i ya ce, lamma nahahum subhanahu fil ayati al mutaqaddima anil fasad. Ko? Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Munasaba ta farko cikin Nuzamu Durar ne, amma ba wancan ba ne. Yace lamma akhbara ta'ala an bawatinil munafiqin, lokacin da Allah ya ba da labarin abin da munafikai suka ɓoye, nasaba an yutbi'ahu bil hadisi an zahirihim, sai Allah zo yana bayanin kuma yanzu abin da ya shafi halin su na waje, mabayyani kenan. Fa bayyana annahum, sai Allah ya bayyana cewa idza nuhu anil fasadil am, idan aka hana su daga banna wadda take al'amu da ta haɗe kowa da kowa, Idda'aw salah al'am, sai su iddi'ai, su kira suriya, in ji malaman zauri, cewa ai su babban gyara suke yi. Idan aka ce kada ku yi ɓanna, tunda fasadu fil ardi ya shafi kowa da kowa, sai ce a ai mu alkhairi ne muke yadawa. Mun ji wannan da kyau. Kenan nan munasabar wannan aya da ayoyin da suka gabata a wajen Imamul Biqa'i shine abu yana da ciki, yana da mi, yana da waje. Tunda an bayyana ciki, to sai a bayyana waje. Munasaba ta biyu ya kawo ta ne a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir. Dama wani lokacin yana kawo da gare shi, wani lokacin baya kawo da gare shi. Yace yadhharu li, saboda ilmul munasaba, intabe, qad tata'addadu al munasabat, munasaba tana iya wato ta zamanto daban-daban, ta yi yawa, saboda mahangar da malamai suke duba ma ba guda bace. Sai Ibnu Ashur ya ce yadhharu li, abin da yake bayyana gare ni, anna jumlata wa idha qila lahum atfun ala jumlati fi qulubihim maradun. Allah ce fi qulubihim maradun, to wannan jumla sai an kai atafinta wa idha qila lahum. Don mi? Yace li anna qawluhu wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ikhbarun an ba'd ajibi ahwalihim. Allah ya ba da labari ne daga wasu labarai masu ban mamaki daga cikin labaransu. Wa min tilkal ahwal annahum qalu innama nahnu muslihun fi hini annahum mufsidun, tare da cewa a lokacin da suke su mabannata ne na gaskiya. Fa yakunu ma'tufan ala aqrabil jumal, sai zaman to kenan a atafin wannan jumla akan jumla mafi kusa, almulizzati li ahwalihim. Mulizza, mulizza, mimun, lamun, za'un, ta'un, kalima ce ghariba. Mulizza shine wato wadda tallazimci. Kaga kai in an ce lazamat, ka san lazamat, ko wanda bai karatu bai an ka ce lazimi ya saba da kani da lazimi, ai abin da kan lazimta ne. Daga nan malam Bahaushe ce lazimi, abin da kake yi yau da gobe. Wuridi larabci ne, asalin shi ka rinka zuwa daidai wani wuri kana shan ruwa yau da gobe. Walamma warada ma a Madiyana. To almulidha, wadda ta lazimci halayensu. Wannan kalima ta zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alidhu biya dhal jalali wal ikram, alidhu, ku lazimci addu'a. To kaga in yi amfani da wannan larabcin, kai watakila baka yi zurfi cikin sanin larabci ba, shi yasa sai ka yi hattara, kakka ce kuskure aka yi. Ba kuskure aka yi ba, baka san kalimar ba ne. Yace wa in kana dhalika ayilan fil ma'na ila kaunihi ma'tufan ala silati fi qawlihi man yaqulu amanna billah. Yace duk da yake wannan in an hankalta mishi ayilan fil ma'na, zai koma wajen ma'ana, ila kaunihi ma'tufan ala silati man yaqulu amanna billahi, domin an ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, to wa minhum, an gane ko, man idha qila lahu la tufsidu fil ardi, ko yaqulu inna ma nahnu muslihun. Maganganun su ne Allah yake haikaitowa. Munasaba cikin littafi na uku ya ɗauko ta ne cikin littafin Irshadul Aqli Salim, tafsiri ne na Abu Sa'ud, da tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, da tafsiri na Abu Sa'ud. Littattafai ne waɗanda suke da alaƙa da balaga ta Alƙur'ani. Larabcin su ba na wasa ba ne, sai ka san larabci kuma sai ka san ka'idodin balaga. Alal aƙalla ka karanta Balaghatul Wadiha ka gane ka'idodinta, domin in suna wani larabcin baka gane me ake son a ce. Abu Sa'ud ya ce shuru'un, an fara ne, fi ta'didi ba'din min qaba'ihim. Allah ya fara lissafa, ta'did, lissafa sashe daga cikin munanan ɗabi'o'insu, almutafarri'a, waɗanda suka yi reshi, ma'ana sun fito ne, sun samo asali, alama hukiya anhum min al-kufri wan nifaq, abin da Allah ya ba da labari na kafircinsu da munafincinsu. Domin kafirci da munafinci su ne babban ciwo. Duk abin da zai biyo baya gyara ne. Da an ce ma mutum kahiri, to ai duk abin da zai biyo baya na banna, wannan gyara ne kenan, ko ba haka nan ba ne? Domin kafirci shine tushe. Kamar yadda in an ka ce ma mutum mumini, duk aikin da zai zo na aikin alkhairi, to ai shine sai an samu imanin sannan ake zance aikin alkhairi. To kaji munasaba tsakanin wannan aya da aya. Shi yasa abin da zaka gane, kai in jaka da dogon bayani, wa idza qila lahum, Lahum ɗin ne ad-damir yarji ila man haka Allahu an ahwalahum fil ayati sabiqa: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah, duk dai su ne, wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allah marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wa idha qila lahum, su din dai ne. Kaga haka wannan ba sai mun ja dogon larabci ba. To kaji munasaba tsakanin wannan aya da ayar da ta gabata. To kaji shubha ta farko, idan gobe an tambaye ka wai meye alaka tsakanin wannan ayar da ayar da ta gabata, sai ka ce a'a, munafikai ne ake magana kansu, su ne Allah ya ci gaba da bayani yana fayyace halayensu saboda muminai su san su. Wannan shubha ta farko kenan, ba a zo ƙarshe ba, yanzu da aka fara. Shubha ta gaba da Allah ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. A cikin mausu'a akwai wata mausu'a da aka rubuta a ƙasar Misra, ƙasar Misra, Egypt kenan ko? Sun ga maudu'i na shubha a duniyar yau yana ci, saboda intanet tana taimakawa a yada shubuhohi don a yaƙi matasan musulmai. Turawa sun gano cewa yaƙar musulunci gaba da gaba ba zai yiwa ba, sai suka ce to yanzu abin da ya kamata a yi ƙoƙari a haɗa masana. Wani lokacin ma za a tura Yahudawa da Turawa su je ƙasashen musulmai karatu. Wasu a tura su Saudiya, ba ma musulmi ba ne su ce sun musulunta. Wasu a tura su Egypt, wasu a tura su Libya, Tunisia, kuma su je su yi karatun ɓangarori daban-daban. Wani ya karanta tafsiri, wani ya karanta hadisi sai ya zan profesa, wani ya karanta fiqhu, wani ya karanta usulul fiqhi, wani ya karanta nahwu, wani ya karanta sarf. Sai an tattara duk wani ilmi da musulmi suke ji da shi, an samu profesoshi, sai a tattara su, sai a ce to ku yi ƙoƙari kowanne daga cikin ku a fanninsa ya kawo mana shubuhohin da za mu yaƙi musulmi da su. To idan waɗannan shubuhohi aka zo da su, ko ba a raba ka da imaninka ba, aka sa maka shakka a cikin imani, ai an yi maka ɓanna. To ƙasar Misra sun fahimci wannan, sai suka tashi da aiki. Shine Mawsu'atu Bayanil Islam ar-raddu ala al-iftira'at wa shubuhat. Kaji sunan wannan abin nan, ina ganin ta kai kusan mujalladi 40 zuwa 45. Sai aka ɗauko gawurtattun malaman tafsiri, aka ce to duk inda shubha take da ilimin tafsiri ku ciro mu da ita. Aka nemo malaman hadisi, aka ce ku zauna, duk inda shubha take cikin hadisi ku ciro mu da ita. Aka ɗauko malaman aƙida, aka ce duk inda shubha take ta aƙida ku ciro mu da ita. Aka ɗauko malaman tarihi, aka ce duk inda shubha take ta tarihi ku ciro mu da ita. Aka ɗauko malaman tarbiyya, duk wani fanni da ka sani, profesoshi a wannan fannin su zo su zauna su yi rubutu, a yi kundin da za a ba 'ya'yan musulmi saboda su tunkari arna na wannan zamani. Ita ko Saudiya sai suka yi wani mashru'a, sunansa mashru' liyadabbaru ayatihi. Ka shiga cikin intanet ka sa mashru' liyadabbaru ayatihi. Za a je ne a ɗauko ayoyin Alkur'ani duk shekara. Ban sani ba yanzu ma, ina ganin zai koma wata 6 ko wata 3. Ayoyin Alkur'ani ne za a ɗauko tun daga Bakara har Nasi, duk inda akwai wata sarƙaƙiya sai a fitar. Wata 3 an ƙare, sai a buga littafi a yada. Wata 3 an ƙare, sai a yada. Yanzu dai ina ganin sun kai littafi na 17 in ban manta ba. Sannan ƙasar Saudiya ta ɗauki nauyin wani mashru'a, sunansa Hidayatul Qur'an. Hidayatul Qur'an, maudu'i 1000 aka fitar, aka zaɓi malamai 1000 a duniya, ba sai a Saudiya ba, aka ce su je su yi bincike kan waɗannan maudu'at. Idan suka ƙare, a kawo lajina ta duba, sannan a haɗa wannan maudu'i 1000. Idan sun ƙare, a ƙara waɗansu 1000, sai illa masha Allahu. To don haka Duniyar ilimi tana ci gaba. Kuma yadda suka shirya a ƙasar America, akwai wata mu'assasa, institute da Faransanci, sunanta mu'assasatu RAND, RAND, wato RAN, RAN da Faransanci. Wannan mu'assasa an shirya ta ne kan yaƙar musulunci tsagwaro. Manya-manyan masana na ƙasar Amerika, waɗanda a Amerika babu irinsu, masu shekara 70, 75, 80, waɗanda duk wani wanda Amerika ɗansu ne a wajen ɓanna, to suna nan suna aiki kan yadda za a yaƙi musulunci a wannan ƙarni. Shi yasa matasa, wanga ɓangaren da shi yana daga cikin ɓangarorin da suke da muhimmanci a rayuwarmu ta yau. A tashi tsaye, mu ɗan bayanai muke yi muku. Ba mu sani ba, rayuwa za ta yi tsawo ba za ta yi tsawo ba, Allahu a'lam. Amma kun ji littattafai, kun ji malamai, kuma kun ji yadda usulubin yake. Saboda zuwa gaba ku ne za a yaƙa. Sun yi ittifaƙin cewa a daina kula masu shekara 40, 50. Suka ce wannan lokaci ya riga ya wuce. Mutumin da ya shekara 50 yana ruku'i da sujada, suka ce wallahi ba abin da za a gaya mai yadda. Amma suka ce yaran da za su taso su ne za a sa musu son 'yan ƙwallo da son rayuwar duniya, domin matashi kullum rayuwar duniya take burge shi. Ina za a samu kuɗi, ina za a yi rawa, ina za a je a yi kuwa, su ne ake iya yaƙa. To bari mu ji shubha yanzu ta abin nan ta gaba. Bari mu fara ma da wadda take a cikin yaren Larabci. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su, masu jin Larabci, qila wani fi'ili ne? Madi ko? To cikin madin wani iri? Yana da fa'ili? A? Ban ji ba. Mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, fi'ili ne wanda ba a faɗi wanda ya aikin ba. Ko ba haka nan ba ne? To sai malaman nahawu na da suna ce mai irin wannan fi'ili mabniyun lil majhul, an gina shi ne akan majhuli. To, istilah ne na malaman lugha. In an ce ƙuri alƙur'anu, Allah ce wa idza quri'al, in za ka fasara sai ka ce idan aka karanta alƙur'ani, tun ba faɗon ne karanta alƙur'anin ba. To malaman nahau na da suna ce ma wannan fi'ili mabniyun lil majhul. Cikin nahau duk in ana i'rabi kana ji ana faɗin wannan. Sai yau da gobe sai malamai suka yi saɓani, wasu suka ce bai dace a kire shi mabniyun lil majhuli ba, musamman malaman aqida. Su waɗancan sun kare hujjarsu, suka ce Larabawa suna kiran shi mabniyun lil majhuli, sun ka ce amma yakhruju an muqtadahu zahir, yana fita daga asalin shi. Suka ce yubna al fi'l lil majhul lil khawfi min al fa'il, ko lil khawfi alaihi, ko li kaza, ko li kaza, ko li kaza. Malama aqida suka ce duk mun ji uzurin ku, amma mu ba mu karɓa ba, saboda matsala za a samu cikin aqida. Yanzu in ka kira wannan fi'ilin lil majhuli, الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين da ya zo a cikin wata sura, a fassara wata aya a cikin suratul Nisa'i, shine Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Menene wa khuliqal insanu? An halicci dan adam. Sai mu ce i'rabi, sai ce khuliqa fi'lun mabniyun lil majhuli. To in ka ce lil majhuli, kenan ka ce Allah majhuli na, don ba a san wanda ya halicci dan adam ba. Kai mai nahawu, Allah ya zama majhuli, kaga an shiga kafirci. Sun ka ce to don haka daga yau ku bar ce mai fi'ilun mabniyun lil majhul, ku ce fi'ilun mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, ko ala ma lam yusammi fa'ilahu, lam yusammi al mutakallimu fa'ilahu. A kira shi fi'ilin da ba a ambaci wanda ya yi aikin ba, shi zai tsare mu da aƙidar mu. Don in ka ce khuliqal insanu min ajal wa khuliqal insanu da'ifa, fi'ilun mabniyun lil majhuli, ka ce Allah ya koma majhuli. To ka ko ga magana inda a ce da wato da gangan kai zaka fita daga cikin addinin musulunci, wanda ya ce Allah majhuli na.
To kaji, to nan sai Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce da su. To qila kace fi'lun mabniyun lil majhuli, waye aikin ba a sani ba. To kana nufin Allah ya jahilci wanda ya wannan magana? Tunda qila an ka ce in an ce da su, to ka ce mabniyun lil majhuli, to Allah bai san waɗanda sun ka faɗi wannan maganar ba ne? Ya sani. To da haka daga yau ina baka shawara, in wani ɗalibin ilimi ana i'rabi ya ce mallam me ya suna wannan, kace gakkace mai mabniyun lil majhuli, saboda wani in ya ji wannan shubha da gangan zai zo ya ma tambaya a wajen karatu. Kana cewa mabniyun lil majhuli, zai ce malam bai gane aqida ba. Ka san akwai ɗaliban ilimin da su son suka so kai hari. Don haka mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu ko mabniyun ala ma lam yusammi fa'ilahu. A cikin wannan littafi na Mawsu'atul Bayanil Islam, wato a littafi al-qism al-awwal al-Qur'an, al-mujallad al-awwal, mujalladi na farko, jim 1, ash-shubuhat allati tawalla al-Qur'an ar-radd alaiha, shubuhohin da Alqur'ani ne da kanshi yayi raddi akan su, dan da su aka fara. A shafi wanga mujalladi ɗaya ɗaya za su kai mujalladi 45. Kun ga sauran suna nan cikin jaka, ba mu hiddo su ba. Sai sun ka kawo shubuha, shubuha ta 44, suka ce da'wa annal nifaqa wal mudarata bainal mu'minina wal kafirina huwa ainul islah. Munafikai sun kawo shubhar cewa munafinci da kuma mudara, zaka ji malamai suna fassara shi da lallashi, ko ka ce siyasa ko dubara, bainal mu'minina wal kafirin, tsakanin musulmai da kafirai, huwa ainul islah, ma'ana shine gangariyar kawo gyara a cikin bayan ƙasa. To ya za a yi a yi raddi akan wannan shubha? Sai malamai suka ce shubha yadda suke raddi akan ta, za su yi ijmal, su kawo ta mato a dunkule, sannan sai su je bit tafsil, sannan kuma su je wajen ikhtisar, nihaya. To idan kana son ka gane shubhar da gaugawa, ka karanta madmunu shubha, ka karanta wajhu ibtal shubha ijmalan, sai ka je wajen al-khatima, shikenan ya ishe ka al-khulasa. Sai suka ce da wajhu ibtal shubha tazyinu shaytan lil munafiqin, shaytan da ya ƙawata ma munafikai, ja'alahum yadhunnuna annahum muslihun, su suna zaton cewa su masu kawo gyara ne, fadlan an su'il ghafla, tare da cewa ma suna da mummunar gafala, rabkana, allati ya'ishu fiha ha'ula'i, wadda suke cikin ta, ja'alahum la yash'uruna bi fasadihim fil ard, wannan ne ya sanya su ba sa gane cewa suna banna a bayan ƙasa. Suka ce siyasatul mudara, siyasa ta munafinci, an gane ko, allati yattabi'uha almunafiquna, wadda munafikai suke bi, ma almuslimina wal kafirin, tare da musulmai da kafirai, su ce ma musulmai suna tare da su, su ce ma kafirai suna tare da su, hiya ainul fasad, ai shine bannar. Wa qad alzamahumullahu at-tasdiqa bima jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Allah ya ce su gaskata, kuma in kai imani ka fito ka ce kai imani, kalladhi ulzima bihi almu'minun, kamar yadda Allah ya lazimta mu mu'minnai su yi imani, haka ne ya lazimta mu munafikai su ma su yi imani na gaskiya. Da haka baka cewa ai tunda wani ya fito ya ce ya yi imani a zahiri, to kai ma ba wanda ya isa ya hana ka ka fito ka ce ka yi imani a zahiri. Wanda yau shine babban matsalar musulmai, wanda duk imani bai zauna a zuciyarsa ba, yana jin tsoron a danganta shi zuwa ga musulunci. Saboda mi? Saboda turawa da an ce wai kai musulmi ne, sai a ce kai dan ta'adda ne. Shi yanzu ɗan luwaɗi na duniya wanda yake auren namiji da namiji, mace da mace, da 'yan maɗigo na duniya, ba su ji tsoron su fito su nuna aƙidarsu ba, su yi taro a duniya, su kafa kyamara, su kira 'yan jarida na duniya. A matsayinka na musulmi mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce wai ana maka tambaya kai wani addini ne, kana a wai kai ka subhanallah. Dan luwaɗi bai ji tsoron ya bayyana shi dan luwaɗi ba ne, kai musulmi ka ji tsoron ka fito ka bayyana aƙidarka? Ya kamata mu yi hattara da wannan. To a nan akwai wani abu da suka kawo, shine da Allah ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ard. To waye yake ce musu kada ku yi banna a bayan ƙasa? Sai malamai suka ce la yasih wa la yasih an yakuna alqa'ilu lahum Allahu war Rasul sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to ba Allah ne yake ce musu la tufsidu fil ardi ba, ba kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Idh law nazala al wahyu, da wahayi ya sabka, wa balagha ila ma'aniyin minhum la ulima kufruhum. Da Allah ne ya saukar da aya a cikin Alqur'ani ya ce la tufsidu fil ard, har ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da an san da wane da wane ne ayat ta sauka a kansu. To tun da ba a san da wane da wane ba, ma'ana kenan da wato tantance su ba zai yi wahala ba. Shi yasa sai malamai suka ce walau nazala mujmalan kama tunzalu mawa'idul Qur'an, kuma da magana ce ta Allah, Allah ne ce la tufsidu fil ardi, tunda Allah in yana magana akan munafukai galibi mujmal yake kiran abu, ma'ana a dunkule. Suka ce to kama tanzilu mawa'idul Qur'an lam yastaqim jawabuhum biqawlihim innama nahnu muslihun. Kuma ba zai yi su ce innama nahnu muslihun ba, tunda misali Allah ba zai ce la tufsid fil ardi ba ka ce innama ana muslih. Wannan ya nuna da an ka ce ƙila ba nassi ba ne kai tsaye ya sabkai cewa ne ake nufi da shi, ba kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi magana ba. A'a, sai malamai sun ka ce to waye? Sai sun ka ce ba'du man waqafa ala halihim, wanda ya gano halinsu, minal mu'minina, daga cikin muminai, alladhina lahum ittila'un ala shu'unihim, wanda ya tsinkayi ya gano sha'aninsu na yau da gobe, liqarabatin, saboda zumun su ne, akwai zumunta, aw suhbatin, ko ya abotakance shi. Ka san abokinka yau da gobe zai san halinka, ko dan uwanka zai san halinka. Shi yasa yana daga ciki, in dai dan uwa dan uwa ne, zai kira dan uwan shi idan yana wani abu wanda bai dace ba, ya ce ka daina kaza. Manya-manyan matsalolin da suke faruwa a ƙasashenmu, da za mu yi ma kanmu adalci, da mun samu mi, da mun samu warware su. Kowa ya kira dan uwan shi. Ka san dan uwanka yana shan ƙwaya, ka ce wane ka daina shan ƙwaya. Ka san dan uwanka yana mi, yana wani abu wanda bai dace ba, ka ce wane bai dace ba. To amma mu yanzu idan dan uwan wani yake yi haram, idan dan uwanka yake yi halat. Kaga hatta da wa'azi sai kaga idan wani aikata wani abu sai a ce haramun, in kuma wani aikata sai a ce a yana da uzuri. Mawaƙin Larabawa mai waƙe Shauƙi, ɗaya daga cikin shu'ara al-mu'asirun, ya ce wa kaifa yakunu fi aidin halalan wa fi ukhra min al-aidi harama. Ya za a yi wani ya aikata wani abu a ce haram, kuma wani ya aikata shi kuma a ce halal? Kaga babu istiqama. To wannan shine abin da ya kamata mu gane cewa ba Allah ne ce la tufsidu fil ardi ba, a'a, wato wanda ya tsayu akan halin su ya gano su. Shi yasa banna ana iya magance ta tun daga ɓoye. Abin da yake faruwa a cikin family ɗinku, a gidanku, yana da wahala wani ya san wannan abin. Sai ka kira mutumin ka gaya mai, kai mai nasiha, sai ka iske watakila an samu tawfiqi. Amma barin 'yan uwanmu da abokananmu suna aikata abin da suke so a ɓoye, muna kyalewa, shi yake sa matsalar mu tana ƙaruwa a ƙasashenmu. Kuma Allah ne ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To mun ji wannan shubha. Wannan shubha in ka diba cikin littafin Fawaid fi Mushkil al-Qur'an na Izzuddin Abdussalam Sultanul Ulama, shi ma sai da ya kawo wannan da an ka ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Sai ya ce ma fa'idatu fil ardi. Kaga nan Allah ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi. Me yasa aka kawo fil ardi? Dan adam bai rayuwa sai a cikin ƙasa. To dan me an ce fil ardi? Yace wa hadha bi khilafi qawlihi bara'a wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir. Yace li anna ma'nahu fil ardi kulliha, falau lam ya'ti biha lahtamala an yakuna khassan bi ba'd al ard. Kinan da anka ce la tufsidu fil ardi, kakku yi banna a bayan ƙasa, ba ana nufin banna a bayan ƙasa ba a inda kake, a'a, duk inda kaje ka kai banna. Domin banna abu ce wadda Allah ya hana ta a ko'ina. Mu ko yanzu zaka ga wani musulmin kirki na a Afirka, amma idan ya je Turai, to Allah bai sa abin da ke faruwa a Turai ba. Mutanenmu da dama abin da ke kai su wasu ƙasashe shine a je a shakata. Wani bai mayin balaguro a Turai sai a watan Ramadan, Saboda ya je can akwai manya-manyan hotel, akwai sanyi, a ƙare sannan ya dawo. Ya yi lafiya? Ya ce a'a, mun je ne abin nan wajen Hausa harkoki. Shi ko azumi ne baya yi. Subhanallah. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kafin lokacin mu ya ƙare, anan qalu za su ci innama nahnu muslihun. Ga mai jin yaren Larabci, innama, ita inna harfin taukidi ce, ma ɗin nan an kawo ta sai aka haɗa su suka koma kalima ɗaya. To shine malaman tafsiri sai ka ji suna kiran shi uslubul hasr. Uslubul hasr. Malaman balaga suna kiran shi uslubul qasr. Abinda ake nufi da alƙasru ko alhasru, a sha makance abu, a iyakance shi, a keɓance shi. Duk inda kaga inna ma ta zo, tana nuna an sha makance abu, an iyakance shi. In ni ce inna ma ana ustad, ni mai karantarwa ne, kaga na tsayar da aiki na ga karantarwa. In ka gani ga wani aiki wanda ba ka karantarwa ba, kana iya tambaya ta. Mun gane wannan? To kenan da sun ka ce inna ma nahnu muslihun, mu ba wani aiki wanda muke yi sai kawo gyara a bayan ƙasa. Intabih, akwai hatsari mai yawa cikin wannan wurin, ba za ka gane shi ba. Kun ga nan muna da mutanen da suke inkarin su ce ai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba mutum ba ne. Akwai masu faɗin wannan cikin musulmi. Kafirai na da su mamaki, su sun yadda da cewa annabawa mutane ne ma. Wannan abu ne wanda shi ke ma a wajen su tabbataccen abu ne. Wa asarrun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum. Duk annaba Allah na ba mu labari mutane suna ce musu mi? Wato qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una fa'tuna bi sultanin mubin. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Su kafiran sun yadda da su annabawa mutane ne, su ma annabawan sun tabbatar da haka. Amma a yanzu wani suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne. Kuma in baka sani ba sai ya ɗauko aya ya ce maka ai cikin Qur'ani ne aka faɗa. Hujja kaka ka mai aya ta ƙarshen Suratul Kahfi, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Sai ce a ai qul ka ce inna tabbas ma ana basharun mithlukum. To kaga son shi ya nuna maka inna daban ma daban. Alhali ko a'a, ita inna da ma in sun ka zo tufidul hasr, ba a rarrabe su. An gane ko? Domin ma annafiya ba ta zuwa bayan inna. To amma ya za ka yi mai raddi? Sai ka ce to yanzu ka ɗauki wannan, to shikenan. Allah ya ce innamallahu ilahun wahid. Shi ma inna tabbas mallahu ilahun wahid. To shi yasa yanzu yaƙar da ake ma musulunci da Alƙur'anin da kai yadda da shi da sunna ake zuwa a yaƙe ka. Kai ma sai ka shirya. Gakka ce a'a, ni tun da na gane gaskiya, ba zan can gane gaskiya ba ne. Ana son ka ceto kanka ne, ka ceto wasu. To ku diba da an ka ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi ɓanna a bayan ƙasa. Fasada ya lalace, afsada ya lalatar da wani. Ba a ce la tafsudu fil ardi ba, gakku lalace, la tufsidu, gakku ɓata wasu. Akwai bambanci tsakanin lalacewa da lalatarwa. In an ce wane ya lalace daban, in an ce wane ya lalatar da waɗansu daban. To la tufsidu fil ardi ba kakku yi ɓanna ba, gakku lalata mutane, ku ɓata su. Qalu, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu gyara muke kawo, ba su ce mu mutane ne na gari ba. Intabih, akwai bambanci da inna ma nahnu salihun da inna ma nahnu muslihun. Domin In an ce salih shine mutum nagari, muslih nagari mai kawo gyara. In an ce aslaha shay'a, a'a, ya gyara abin ne, ba wai shi karan kanshi ba. To wannan shi zai sa ka gane bambanci tsakanin wato mutum nagari da mutum mai kawo gyara. Da yawan mu ana iya samun mutum nagari, amma kawo gyara wallahi wuya gare shi. Shi yasa malamai suke cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara 40 yayi a Makka salih, bai da matsala, mutum ne mai gaskiya, mai kamanta gaskiya, ana son shi, ana kiran shi amin. Amma radda zan muslih ya ce Allah ta'budu, to ka ji daga ran nan an ka ce sahirun kazzabun kaza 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 kaza. Shi yasa mutane suna son salih amma ba son muslih. Mutane suna son a ga mutum nagari amma ba a son ya zama muslih. Shi yasa in ka ga mutane na ƙaunarka to salihun kake, amma in ka zama muslih, wallahi in ba muslih irin ka ba mai son ka. Da kaga ana yabonka to baka son a kawo gyara, baka son a kawo gyara. Ko a gidanku ko a family ɗinku, in dai kai nagari ne, baka cutar da mutane kuma kana taimako, ana son ka. Amma da ka ce jama'a bai dace mu zalunci waɗansu ba, ai wani an zalunce shi, sai a ce ne ya shikenan, wani ya lalace, nan ba za a ce ma ka lalace. To shi yasa kada ka sa tsammanin za ka yi fatan ka kawo gyara cikin al'umma ka zauna lafiya. Wallahi tunda annabawa sun ka ce za su kawo gyara ba su zauna lafiya ba, kai ma ka shirya. Sai dai in Allah ya baka mutane nagari waɗanda suke a tafarkin ka, sai ku so juna. Mun ji wannan da kyau? To a nan shubha guda ta ƙarshe zan kawo saboda lokaci ya tafi, mu ɗan je hutu. Shine cewa su sun ce inna ma nahnu, kaga sun kai hasr, su sun nuna ba ma mai kawo gyara in ba su ba. Na biyu sun ka ce nahnu muslihuna, bus ce ba nahnu nuslihu ba, sun ka kawo suna. Aljumla lismiya tufidu thubut wal istiqra, tana nufin tabbace muke, ai mu dama ba mu da wani aikin in ba gyara ba. To kakka sa tsammanin mai banna zai zo yadda da yayi banna in ba imani yake da shi ba. Nan muna ganin dokokin da ake kawo a duniya, hatta da Fir'auna. Ka san dai Fir'auna, Allah ya ce innahu kana aliyan min al-musrifina. Allah ne da kanshi ya tabbatar da cewa Fir'auna ko cikin mabannata yana daga cikin manya-manyan. Sannan Fir'auna ya yi iddi'a'in ulu wa abin nan uluhiyya, ya ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ƙarshe ma kai Fir'auna ce yahi Allah. Fa hashara fanada fa qala rabbukumul a'la. Mene a'la? Ismu tafdil na, ni ne ogan alloli. Kenan ko akwai Allah da Allah da Allah da Allah, to shine ogan su gaba ɗaya. Akwai banda da ta kai wannan? Amma ƙarshe Annabi Musa da ya zo da tauhidi, sai Fir'auna ya ce Annabi Musa zai zo da ɓanna, shine zai kawo gyara. Wa qala fir'aunu dharuni aqtul Musa wal yad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. To haka munafikai ga su suna kafirci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. To sannan wannan sai ka ɗauke shi a zamaninmu. A duniya yanzu babu ƙasashen da suke yaɗa ɓanna irin ƙasar America da Europe. Babu su. Sun zo sun ɓata ƙasar Iraki, sun ɓata ƙasar Afghanistan, sun ɓata ƙasar Libya, sun yi ma ƙasashen duniya mamaya. Ko ina ka ji an halba makamin nukiliya ko an tada yaƙi, waɗannan ƙasashen ne. Amma Bush da aka mishi tambaya zai je ƙasar Iraki, ya ce za su je su kawo gyara saboda akwai ɗan ta'adda a cikin ƙasar, shine Saddam Hussein. To yanzu dan Allah, Amerika ta ce Saddam ya kashe Kurdawa 300 ko 350. Bush ya je ya kai yaƙi an kashe. Lokacin da ma Bush ɗin ya sauka, kusan ana lissafa mutum miliyan 2 aka hallaka a ƙasar Iraki. To wane ne ya ɓanna a bayan ƙasa? To don haka ku matasan musulmi ku yi hattara. Turawan nan suna zo muku da cewa kaza, duk wani abu da za su zo maka da shi ba za su ma da shi sunan ɓanna ba.
Shi wanda ya ce yana son zaman lafiya, shi ne ya je ya kai yaƙin duniya na farko, wa ya ja shi? Yaƙin duniya na biyu, su suka yi shi. Su suka yi yaƙi a Iraki, su suka yi yaƙi a Afghanistan, su suka ɓata Libya, su suka ƙoƙarin ɓata duk wasu ƙasashe a duniya. Kuma sai su zo muku su ce muku gyara suke so, kuma ku yadda dan ɗaya kana jin Turanci ko kana jin Faransanci. Ai mu muna dubin abin da yake faruwa ne a ƙas. Shi yasa ko shedan bai fitowa ya ce ma shine shedan, sai dai ya zo maka. Don haka duk maɓannaci ka yi hattara, saboda za a wato saci hankalinka da wani ɗan abu da wani abin da za a zo muku, ai mun zo ne da tsare-tsare waɗanda duniya za ta tafi a kansu. Adalci, ina adalci yake? Amerika ta je ta kamo shugaban ƙasar Venezuela, shugaban ƙasa wanda 'yan ƙasa suka zaɓe shi. Yanzu Amerika ta kama shi, ta kashe dan kaso ta aji. To kuma an ce demokradiyya ke zance, ina demokradiyya? Ina demokradiyya? To don haka waɗannan mutane ba za su taɓa yadda da ɓanna suke yi ba, kamar yadda Fir'auna bai yadda da shi maɓannaci ba ne, kamar yadda munafukan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su yadda da su mabannata ba ne. To kada ka taɓa sawa tsammanin mai ɓanna zai yadda da cewa ɓanna ce yake, zai ce gyara suke yi. Sai dai wanda Allah ya sa ya tuba yake da imani, shi kaɗai zai gane ɓanna yake aikatawa. Ɗan uwa, lokacin mu ya zo ƙarshe, za mu je hutu kaɗan na 'yan mintuttuka, sai mu zo mu yi karatu na biyu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.